Hajiya, aiki zai kammalu. To amma idan har za ki bi sharɗoɗi da dokoki da za mu ginda miki, za ki samu haihuwa.
Allah gafarta malam, shekara na 4 ina neman maganin haihuwa, amma ban samu ba. Matuƙar buƙatata za ta biya. Babu wani doka ko sharaɗi da za a gindaya min wanda ba zan bi ba. Zan iya sadaukar da duk abin da na mallaka, kama daga kadarori, kuɗi, komai ma, matuƙar zan samu biyan buƙata.
Kafin in yadda zan baki wannan magani, za ki je ki nemo izinin mai gidanki ko kuma wani babba mai faɗi a ji a gidanku. Saboda shi wannan magani ba ma ba da shi sai ƙafa ta ɗauke, misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4 na dare. Saboda haka ranar ana za ki kwana.
Allah gafarta malam, izini ba zai zama mai wahala ba, amma tun da ka ce na tambayo izinin, zan je na tambayi izinin insha Allahu, duk da na san ma ba zai gagara ba. Amma bayan shi kuma sai me ake buƙata?
Yawa, idan za ki zo, ki zo mana da shekararrun kaji guda 2, a gyara su sannan a soya. A samo maltina guda 2 mai sanyi da madaran gwangwani ita ma guda 2. A zo mana da ruwan gora mai sanyi shi ma guda 2, sannan sai a tawo da namijin goro shi kenan. Saboda haka abin sadaka kuma idan aiki ya kammala sannan ba damuwa, ba matsala.
To shi kenan, yanzu dai zan tafi. Tunda ina da lambar wayanka, zan kira ka duk yanda muka yi in sanar maka. Kai kuma sai ka gaya min ranar da zan zo in same ka. Wallahi komai zan yi, in dai har zan zama uwa.
Insha Allah za a samu nasara. Eh, za ki haihu kuɗi. Eh, kila ma Allah ya taimake ki a samu biyu.
Sai an jima.
Tirƙashi, akwai alamomin tambaya masu tarin yawa a bayanan malam, sai dai kuma ba na iya yanke hukunci tun yanzu ba. Shin me kuke tunanin zai faru idan ta dawo? Ko da yake dai an ce zato zunubi ne ko da ya zama to gaskiya. Amma da ni da ku mu zauna mu natsu tsaf domin ganin dawowar nata. Ko mai zai faru? Za dai mu gani.
Ya gudun sassaƙa. Zauren Malo.
Haba Aisha, ya kamata ki zo ki hau mashin ɗin nan ma. Kin sa muna ta gungura mashin. Gashi lafiyan shi lau, ki haƙuri ki zo ki hau mu je.
Allah ne ka bani baby, ni cewa maka ne na gaji.
Mashin ɗin nan dai lafiyan shi lau, kin bani sai.
Wallahi ji nake idan na hau mashin ɗin nan kamar cikin ɓarewa zai yi.
To amma dai mashin ɗin nan lafiya lau, komai a hankali ake yin shi ko?
Dan Allah baby, mu ci gaba da takewa, ni ban gaji ba.
To, ai dai iya, da ke. Ko to, Allah shi kyauta. Ba za dai ki hau ɗin ba kenan.
Ni ba zan hau ba.
Shikenan. Allah dai ya raba lafiya dai.
Allah sarki, da ma a ce cikin da ke cikin wancan matan ya dawo nawa. Shin yaushe zan ga jini na? Yaushe zan samu ɗan da zai kira ni da suna mama?
Baby, ya kake ta kallo na kamar baka taɓa gani na ba?
Ake ɗin ta daban ce. Wato ban taɓa jin daɗin soyayya a rayuwata ba sai da Allah ya haɗa ni da ke. Wai dama akwai irin ku a garin nan nake ta baka na wahala?
Ai dole in baka kulawa. In ban baka kulawa ba, wa zan ba kulawa a garin nan? Saboda kai kaɗai ne gare ni.
Gaskiya ne. Ina jin daɗin wannan kulawa a cikin raina. Wato ni ba abin da ke damuna ma irin tafiyar da zan yi cikin satin nan. Ina so in je Lagos. Amma anya zan iya kwashe wannan lokutan ban ganki ba kuwa? Anya zan iya?
Ai zan fi ka shiga damuwa, amma babu yadda zan yi saboda hanyar neman ka ne. Babban burina ne Allah ya kai min kai lafiya ya dawo min da kai lafiya.
To bibi, ina godiya matuƙa da wannan addu'a. Lokaci ya tafi, ya kamata a ce na wuce.
To mu je in taka maka.
To bibi na. Wato.
Malo. Rayuwa mutuwa ku sani daga Allah ne. Zauren Malo. Samu da rashi ya suma daga Allah ne. Zauren Malo. Wa zai baka idan ba Allah ba?
Saboda shi wannan magani ba ma ba da shi sai kafa ta ɗauke, misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4 na dare. Saboda haka ranar ana za ki kwana.
A Hanif! Dan Allah je ka siyo min kati a can shagon.
Kan bala'i, wannan fitsararriyar matan ɗana ma take aike?
To wani kala?
MTN za ka anso min na 500.
Hanif, ban hana ka zuwa ma matan nan aika ba ne? Me kuka nema ka rasa wanda uwa take ma ɗanta bana muku? Eh? Ko da yake ba ma laifinka ba ne.
Ki yi haƙuri, bai faɗa min kin aike shi ba ne, ai da ba zan aike shi ba.
Dalla rufe min baki. Daga yau sai yau kake kuma aikan min yaro. Da shegen aikanki kin hana yaro zuwa Islamiyya.
Wallahi ban san makaranta zai je ba, ai bai faɗa min ba. Kin ga ai ɗa na kowa ne.
Ɗa dai na me shi? Ɗa dai na me shi, in kin yi zuciya ki tafi ki je ki haifi naki. Kin je kin gama lalata mahaifarki a yawon bariki. Ta yaya ma za ki haihu? Kar ki sake hannunki ya taɓa fuskata. Don idan hannunki ya taɓa fuskana yana sa ɗana ya wanka miki mari. Ki gane cewa haihuwa ta min rana.
Kin aibata ni. Kin yi min ƙazafi. Kin kira ni da ƙasƙantacciya kuma kin jefe ni da kalmar 'yar iska. To ina so ki sani, kin ci bashi don wallahi tallahi sai kin biya fansan furucinki. Mu je zuwa dai, wata rana wasan zai dawo kanki.
Ai in dai ni Hajara ce sai dai ki bar ma Allah, dan na ci dubu sai ce to haihuwa ta min rana. Mu je, ba laifinka ba ne, ba laifinka ne.
Hello? Ni na gaya miki a cikina nake so na haifa ɗa. To ai Umma ta faɗa min ta ce na je na ɗauko ɗan riƙo, ni bana son wani ɗan riƙo gaskiya. A gaskiya bana son irin wannan zancen, ki daina min irin wannan magana. A'a, ko da zan rasa abin da na mallaka, zan nemi ma kaina mafita, ku dai kawai ku sa min ido.
Zauren Malo. Rayuwa mutuwa ku sani daga Allah ne. Zauren Malo. Samu da rashi su ma daga Allah ne. Zauren Malo. Wa zai baka idan ba Allah ba? Zauren Malo.
Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Khadija Abdullahi kamar yadda aka sani, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Sunana Salisu Mai Jamfa kamar yadda kuka sani.
Da farko dai sunana Zulaihat Usman, jaruma a masana'antar Kannywood, wacce kuka fa sani da Hafsat, wato uwar gida a shirinmu mai farin jini Talala.
Muna miƙa jinjina tare da godiya a gare ku bisa ga yadda kuke bibiyan shirye-shiryenmu a koyaushe.
Ku ci gaba da bibiyan wannan shiri namu mai farin jini.
Zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu wato Mai Jamfa TV.
Duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Don haka, ku yi subscribe
domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ba da bayan haka,
masu buƙatar a yi musu tallan kamfani,
hajojinsu
ko masana'antunsu, har da ƙananan masana'antu.
Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka.
Mun gode.
Sirrin ɗaka ƙyale shi cikin ɗaka. Zauren Malo. Mai saraba ya gudun sassaƙa. Zauren Malo. Saki kowa ka bi ɗagun mai ya duka. Zauren Malo. Allah shi ne ke raba arzika. Zauren Malo. Sannan kuma shi ke yin ɗaukaka. Zauren Malo. In yayi maka ba mai ƙwace maka.